Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda kasa magana na yi, zuciyata na hango min wani abu da ya wuce, wato tunanin yadda na same shi shi da Sumayya. Naga ita bata ma kai ni tsayi ba, amma ta ɗauke shi cif kamar dama ta saba bin maza. Fatima, wai tsoron me kike ji ne? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya tambaye ni, ban iya ce masa komai ba, sai kawai ya ƙarasa da ni bisa makeken gadona, muka zauna a tsakiyar gadon, ya zuba min ido, ganin idona ya cicciko da ƙwalla. Kawai tunani na yi, yanzu fa shi ya riga ya san daɗin mata, ila ba Asmayya kawai ya tsaya ba, don haka ba zai yi wani ɗokin kusanta ta ba. Sai na ji kawai na tsani kaina da na amince da aka yi auren nan, don haka sai na fashe da kuka haka kawai. Yana jin na fashe da kukan nan sai ya rungume ni ya soma rarrashi na domin in yi shiru. Bayan na yi shiru ne ya kalle ni ya ce min, Fatima, na san me yake damunki har kike kuka. Ina son ki sani, wallahi Fatima, tun da nake ban taɓa sanin wata ƴa mace ba in ban da Sumayya, kuma ita ma Sumayya ba ni ne farkon fara saduwa da ita ba. Na fahimci haka ne bayan da na kusance ta. Wannan magani da kika yi min shine na farko, shine na ƙarshe, ma'ana sau ɗaya na kusance ta. Kin san abin ƙaddara, ba kuma zan iya tantance ko me na ji ba, don haka kar ki sa wannan a ranki ya dame ki. Na ce, ka ce ba kai ne na farko ba, kana nufin ka ce min Sumayya dama ta san wasu mazan bayan kai? Ya ce, wannan haka abin yake. Na ce, to kenan kai kanka baka da wani kyakkyawan sanin wani hali kake ciki game da cututtukan zamani masu yaɗuwa ta wannan hanyar? Ya ce, ai da na fahimci haka na je an yi min gwaje-gwaje, an tabbatar kalau nake, in kuma baki amince ba in ɗauko miki sakamakon. Na ce, to ɗauko min. Na miƙe ya fita, jim kaɗan ya dawo ya miƙa min wasu takardu, na soma duba har na gama gani, sannan na miƙe cikin jin daɗin abin da na gani, na miƙa masa, na ce sun yi. Ya yi murmushi sannan ya ce min, taso mu koma ɗakina. Na ce nan ma ya isa. Daga nan sai muka soma hirar biki, can kuma sai barci ya kama kowannen mu. A nan muka bingire. A lokacin Faruk ya ɗaga min ƙafa sai asuba, sannan ya bijiro min da buƙatarsa. A nan komai ya faru. Hakika Faruk ya san duk wani salo na farantawa masoyi. A wannan dare sai da ya mantar da ni duk wani nau'i na ɓacin rai. Bayan mun samu nutsuwa sai ya riƙe hannuna ya ce min, Fatima, ina son ki manta da duk wani abu da ya faru a baya, ki ma daina tuna shi, domin ni dai kam tun da na ɗanɗani irin zumarki wallahi ba zan iya haƙuri da ke ba, don haka ki cire komai daga ranki, mu yi zaman lafiya. Na yi murmushi na ce masa, amma ka san ka yi laifi kuma ka amsa laifinka. Ya ce, wallahi na yi kuma na amsa. Na ce, ina so ka je ka sami Sumayya ka ba ta haƙuri, sannan kuma ka karɓo abin da ta haifa. Ya ce, wannan kam da wahala, ba zan iya ba, ke dai tun da har sun haƙura to kuma dan me za a sake dawowa da bara bana? Na ce, eh, wannan shine hanya mafi sauƙi ta samun sauƙin cutar da ka yi mata, domin kuwa in Allah ya tashi kama ka sai ya ɗanɗana maka azabarsa, ni kuma bana son haka ta kasance. Yana jin haka sai ya yi shiru yana tunani, sai da ya ɗan jima sannan ya ce, to shikenan naji, amma dai ba yanzu ba. Na juya can na fuskanci bango na ce, eh, ba yanzu ba, sai dai yana da kyau ka zamo mai cika alkawari domin saukewa kanka nauyi. Ya ce haka ne, sannan ya sanya hannu ya rungume ni ya ce, ina son ki fa sosai Fatima. Na ce, eh, ai na sani. Ya zuba min ido kawai, ni da kaina sai na ga ai ban kyauta ba, domin kuwa ina yawan katse masa hanzari, gara ma in zubar da komai in yi masa biyayya ko na samu rabo duniya da lahira. Wannan tunani ne ya sanya ni tashi na so mai yi masa tausa. Jin daɗin haka sai ya ƙara bajewa a gado yana lumshe ido, da gani barci yake sanyi. Nan take barci ya yi awon gaba da shi, ga sanyin AC ga iskar fanka na kaɗawa da ke ana zafi. Sai da na ga barcin ya yi nisa sannan na koma na kwanta can a gefe ɗaya saboda gajiya. Sai da gari ya yi haske sannan muka farka. Shi ya fara farkawa sannan ya je ya yi wanka ya fito ya yi sallah. Bayan ya idar da sallah Sannan ya zo ya same ni, har yanzu barcin nake yi. Ya tashe ni ya ce in je in yi wanka in yi sallah. Cikin nauyin jiki na tashi na yi wanka bayan na ɗan jima a ruwa, sannan na yi wankan na ɗauro alwala na fito, kana na zo na yi sallah. Shi kuma yana gefen gado da carbi a hannu. Muka gaisa, bayan na gaishe shi na yi jugum a gaban shi gami da tagumi. Sai ya yi shiru kawai yana kallo na har dai ya kasa haƙuri ya ce min, "Fatima, yaya?" Na ce masa ba komai, ina tunanin bari na gida ne. Sai ya yi murmushi ya ce, "Shikenan, an daina yi wa mami da daɗi shagwabar nan, sai dai a yi wa yaya Faruk." Na ɗan kalle shi cikin hararar wasa na ce, "Yaushe na taɓa yi maka shagwaba?" Ya ce, "Ai ko baki taɓa yi min shagwaba ba, kin yi min raki." Na ce, "Raki wani iri?" Ya ce, "Ki tuna da asuba mana." Ai ina jin haka sai na rufe idona saboda kunya. Shi kuma sai ya soma maimaita abin da nake cewa, "Wayyo Allah yaya, wayyo akwai zafi, wayyo akwai ciwo fa." Ina jin haka sai na miƙe zan fita da gudu, sai kawai ya kamo hannuna ya maida ni gadon ya rungume yana sumbata, ina cewa, "Yaya, dan Allah ka bari, wallahi na gaji." A taƙaice dai sai da ya sake biya wa kansa bukatata sannan ya rabu da ni. Hakan ne ya sa na gane lallai ina da babban aiki, domin kuwa Faruk mabukaci ne. To amma ni kuma ba na son hakan domin ba zan iya jurewa ba. Kamar ya san abin da yake zuciyata, don haka ya ja wani jikinsa ya kwantar da kaina bisa ƙirjin shi ya ce min cikin taushin murya, "Fatima, ki yi haƙuri, na san yanzu zan takura miki ne domin ke baki san irin zumar da ke cikin wannan harkar ba, amma zan koyar da ke domin ke ma ki ji yadda nake ji." Na yi murmushi kawai na lumshe ido, a nan barci ya ɗauke ni. Ba mu tashi ba sai kusan 10 muka shiga wanka tare. Bayan mun fito ne na sanya kaya na nufi kicin domin ɗora mana abin karyawa. Nan dai muka karya, sannan na haɗa kayan na mayar kicin na wanke su, na dawo falo na zauna. Shi ma falon ya dawo ya zauna, sannan na ga ya ɗaga hannu sama yana miƙa kyakkyawar godiyarsa ga Allah. Sai da ya gama sannan na dube shi na ce masa, "Faruk, ko lafiya?" Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce, "Fatima, kin san me yasa nake wannan godiyar?" Na ce, "A'a." Ya ce, "Wallahi idan na buɗe idona na ganki a cikin gidan nan zaune a matsayin matata, sai in ji duk wani farin ciki ya kama ni." Ina jin haka sai na yi murmushi kawai na ce, "Lallai ka gode wa Allah tunda har ka sami abin da kake so." Na ɗan rage sautin tibin, na juyo na kalle shi na ce masa, "Au, dama kuwa ina neman wata alfarma a gurinka." Cikin sauri ya ce, "Wace alfarma kike nema, Fatima?" Na ce, "So nake yi in nemi aiki domin tunda na gama karatu gara in yi aiki kawai." Ya ce, "Haba Fatima, wani irin aiki kuma yanzu? Saboda Allah, duk abin da nake da shi bai isa ya riƙe mu ba har sai kin nemi wani aiki kuma. A gaskiya ki janye maganar aikin nan, ni ba na so. Duk abin da kike buƙata zan baki, amma kar ki ƙara yi min zancen aiki domin ni mutum ne mai matuƙar kishi. Ba zan jura ganin kina fita ofis kuna cuɗanya da wasu maza ba, ko kuna hira ko kuna jera kafaɗa da su." Na yi murmushi na ce, "Dama ai na san haka zaka ce, domin kuwa ka san in ma mun tara kuɗin babu wanda za mu bar wa gado." Ya ce, "Au, wannan ne yake damunki? To in dai har haka ne yake damunki, akwai wata shawara wadda nake so mu yi da ke. Shawarar kuwa ita ce, ina son mu je can ƙasar Amurka domin a yi mana dashen ciki, ko in ce a yi miki dashen ciki na wani, wato a sami ƙwan haihuwar wani a dasa miki. In sun kama kin haihu shi kenan mun sami ya ko ɗa." Ina jin haka sai ko na miƙe cikin sauri na ce, "Faruk, lafiyarka kuwa, ko dai ka fara shan ƙwaya ne?" To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku tara a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.